So wani ɗan wakilai na majalisa na tarayya ya yi ƙarin bayani akan ƙorafe-ƙorafe da su 'yan ƙasa suke yi akan cire tallafin man fetur da aka yi da kuma impact da yake da shi kan na rayuwa, harkoki na rayuwa na yau da kullum. Sannan kuma da kuma wannan cece-kucen da aka yi kan motoci da aka sai musu. Kasancewa kuma da gani da cewa yanayin halin da muke ciki a ƙasan na ƙunci da tsanani, amma suna zuwa suna cire miliyoyin kuɗi, wance biliyoyin kuɗi ana an sai musu motoci na a zo a gani, wanda a tunanin mutane sun fi ƙarfin wannan motocin kuma ba wai buƙatar su suke ba, amma abin ya zo kamar da almubazzaranci. So amma a yanayin abun kamar yadda yake nuna yana nuna ya fito zai yi ƙarin bayani. So bara mu gani wanda irin cece-kuce ya zo da shi, shi ma mu gani.
Sabuwa ba a samu tangarɗa ba. Babu gwamnatin da za a kafa ta sabuwa ba a samu tangarɗa ba. So ni na yabi farko shugaban ƙasar Najeriya. In bai yi ba, ka san ni mutum ne da zan tashi a majalisa in ce Asiwaju ba ka yi ba. In yayi kuma, ni mutum ne da zan tashi in ce yayi. Yanzu aka fara. Mu rating majalisa ko mu rating shugaban ƙasar Najeriya cewa yayi ko bai yi ba, ba mu yi masu adalci ba. Gwamnatin da aka fara ta bata kai rabin shekara ba. From June da aka yi inaugurating ɗinmu zuwa yanzu, duk wanda yake da shugabancin da kowa zai iya rikewa kamar na speaker, ba zan yi magana akan senators ba, da mu 360 ne, kowa zai iya zama speaker, sai aka ba Tajudeen Abbas. Amma ya iya cikin kalilan lokaci ya stabilizing tunanin duka wakilan mutanen Najeriya sama da mutum miliyan 222 da suke da wakilcin mutum 360, ya kwantar da hankalinsu toward direction ɗaya da jam'iyyu daban-daban, whatever political party, har ka harmonizing ɗinsu, gidan ta fara tafiya yadda take tafiya. To dole ka bashi namban yabo wurin gudanar da tafiyan mutane. Amma lokaci zai kai da za mu fito mu faɗi namu opinion, ko gwamnatin Najeriya da namu na majalisa ta yi rawan gani ko ba ta yi ba. Amma yanzu ina ji duk mai kirki mai hankali, ba lokaci ne da za ka faɗi cewa majalisa ko gwamnati ta yi ko ta gaza.
Ya yi wuri.
Lokaci bai kai ba.
An fito da tsare-tsare na
Ya so a nan wurin gaskiya maganar da ya haka yake, idan a fannin adalci bai wannan is too early a fara judging wannan gwamnatin. Matsalan wa'ansu suna da saurin rashin haƙuri, saboda duk gwamnati bai yiwuwa a ce gwamnati even a shekara ɗaya zai wahala gwamnati ta yi wani impact na a zo a gani. Za ta iya fara taking steps na gyara da kuma magance abubuwa da matsaloli. But amma a ce in 3 months or 4 months ana expecting, or almost half a year ana expecting gwamnati ta yi wani drastic changes wanda za a feeling nasu ko za a ji impact nasu sosai. Eh, wannan magana da gaskiya ne, abu ne gaskiya in an auna shi a ma'auni na hankali da kuma adalci. Bai kamata mutane su expecting wani drastic change ba. Ya kamata, eh, gaskiya a ba gwamnati dama, mu rage judgment namu mutane, mu dinga ba gwamnati dama tukunna. Idan most especially in ma misali ma gwamnati ta zo da tsare-tsare wanda muke tunani ko da ban fahimce su ba, amma dai muna tunanin kaman in mun tsaya mun kalli abin da idon fasaha da ido kuma na adalci, za mu iya tantancewa mu gane cewa wannan matakan da aka fara ɗauka ana yin su ne wani irin manufofi ke bayan su. So daga nan ne za mu fara tunanin mu fara gani wani irin ma'auni ya kamata mu ɗora gwamnati a kan shi. Sai a ji. Amma ya kamata at least a ce at the minimum ana ba gwamnati at least shekara ɗaya a ga irin takun nata kafin a fara judging nata. Amma a ce cikin wata 3 ana judging gwamnati, gaskiya ai maganar da ya gaskiya ne, is too early, ba a adalci ko bai dace ba. Yanzu ba lokacin da za a fara ƙorafi ba ne ba.
Gwamnatin nan kamar cire tallafin mai da sauran tsare-tsare irin wanda shi shugaban ƙasa ya fito da shi. Menene ra'ayinka game da waɗannan tsare-tsaren manufofin nasa?
Ina ɗaya daga cikin 'yan Najeriya da nake son cire tallafin mai.
Saboda me?
Saboda sata ce, zamba ne cikin aminci. Tallafin nan wallahi ba wa talaka ake ba.
To amma an cire kuma bai ciru ba tunda ko a watan Agusta da ya wuce.
Lokaci zai kai Da ni a matsayina na ɗan majalisa zan yi tambaya. An cire ya ciru a tunani na, tunda kuɗin man fetur ɗin da ba haka take ba.
Bai kai ₦200 ba litan man fetur.
Haka.
Kaga cire tallafin kenan yasa kuɗin man ya kai inda ya kai. Ni a kwamitin da nake shugabanta a majalisa na sojan cikin ruwa, na ɗan san wani abu akan maganan tallafin mai. Na tallafin da tallafin ake cirewa na gaske, ko kuma wasu ne tallafin kaɗan ne, wasu kuma manyan Najeriya ne kawai suke amfani da sunan tallafi su gina kansu, su sace kuɗin talakawan Najeriya. Amma duk da ina son cire tallafin mai, lokaci zai kai a matsayina na ɗan majalisa da zan tambayi Asiwaju a madadin 'yan Najeriya, wannan kuɗin tallafin man kan da aka cire da muke rattaba muku hannu tun gwamnatin Buhari, tiriliyon 1, tiriliyon 6, tiriliyon 10 da ake kai shi wa tallafin mai, menene aka yi da ita da 'yan Najeriya za su gani da za su san an cire tallafin mai? Amma wallahi lokaci zai kai da za mu gurfanar da gwamnati a gabanmu, ko mu tambaye su gaba da gaba, ko kuma mu tambaye su ta hanyar nan da muke magana, menene kuka yi wa talakawan Najeriya? In an cire, talaka ya gan shi a gyaran hanya. In an cire tallafin mai, talaka ya gan shi a gina makarantu. In an cire tallafin mai, talaka ya gan shi a gina asibitoci. In an cire tallafin mai, talaka ya gan shi wurin harkan yau da kullum da gina kamfanoni, buɗe aiki wa mutane da talakawa da matasan Najeriya. Ba za su zama kawai suna jiran gwamnati ne ta ba su aiki ba. A buɗaɗa kamfanoni da 'ya'yanmu da suka yi ilimi da kuma masu koyon abin hannu za su samu wuraren da za su je su nema abin da za su ci, su taimaki iyayensu, su taimaki familinsu.
Mutanen Najeriya ta
So two things da nake so ne magana da shi a nan wurin a kan abubuwan da ya magana da su. Na farko shine na cewa na ta maganar tallafin mai. So there's two phase da nake so na magana a kan shi. Na farko, fuska na farko shine na cewa mu fahimta da cewa I think Nigeria muna misunderstanding wani abu akan fannin tatan mai. Shine na farko, akwai mutanen da muke cewa ai ya kamata a ce mun yayi sauƙi saboda a ƙasar mu ake haƙo da shi, muke da man. But amma the reality shine cewa a yanayin da ake sa wannan biyan da ake na subsidy yana kaiwa, ina ga Najeriya muna ɗaya daga cikin masu sauƙi sai da man fetur a duniya. In ka ai la'akari da cewan ba a ƙasar mu muke refining wannan man da muke sha ba. So maganar haƙo da shi ma da ake wannan, mutane ya kamata su daina amfani da shi a matsayin gauge na quantifying abu, because kamar muna trading ne, tunda in mun haƙo shi, kai shi wani wuri muke a tace shi, sannan mu ƙara shigo da shi. So kaga wannan gabaki ɗaya yana incurring another expenses masu yawa wanda mutane ba sa la'akari da shi, ba sa sa shi a cikin, saboda shipping abu wanda yake da ya kai kima irin na crude oil kai, so sai ka duba expenses na wannan shipping ɗin da za a yi shi, kuma a je a refining a dawo da shi, kuɗaɗen da ake biya ba ƙananan kuɗaɗe ba ne ba. So inda sai sa ko so in ka haɗa kuma da kuma subsidy da ake biya, abin duk kwamacala ne gaskiya. As long as bamu da refinery namu wanda zai refining fetur ɗin a ƙasar mu, to gaskiya wannan abu da tuntuni rashin hankali ne ma wai biyan subsidy. Eh, nan wurin gaskiya sun yi magana, a gwamnatin da ta zo ta zo da tsari mai kyau, saboda in dai a maganan hankali ake yi, fi sabilillahi, biyan subsidy da ake rashin hankali ne. A magana na tunani, in dai na tsari za a bi, saboda akwai abubuwa da ya kamata a ɗauka hanyoyi wanda su ne ya kamata a ce za su kawo relief na kan wannan tsadar man fetur ko wani abu, amma ba biyan subsidy ba. Saboda me? In ka auna, a raga muku, idan ka auna kuɗin da ake biya a exporting wannan product ɗin na cewa a je a tace shi a dawo mana da shi, kuma a biya a dawo, sannan mu biya kuɗin tacewan, kuma abu gami da cewa foreign currency, dole foreign currency za mu biya. So kaga in ka haɗa gabaki ɗaya expenses ɗin gabaki ɗaya, abun ba lissafi a cikin shi, bai balancing ba, abun ba a zo da lissafi ba kwata-kwata, economic ba economics a cikin shi. So wannan abu mutane suna understanding wannan pattern. Kuma har da abin da yake mu jawo wannan abun shine ƙasar mu ba a fitowa a wayan mu da 'yan ƙasa kai, saboda an raina mu, ba a ɗauka mu da kima. Sai yasa kamata ya gwamnati ta zo ta wayan mu da 'yan ƙasa kai, ta gaya musu ga economics na abun nan fa, In an yi, in aka bi wannan hanyar, to ga effect da za a samu. Idan aka yi wannan abu, ga effect da za a samu. So zai wayar da kan mutane kuma za su fahimci inda gwamnati ta dosa. Amma matsalan shine a cikin harkan mun sani akwai wanda suke bin wannan misfortune namu su taking advantage su kuma to their own benefit. Da zuwa ba a fitowa a gaya mana komi ko a mana a wayatar da ilimin, a ilmantar da kanmu ko kuma a wayar da kanmu ko a mana ƙarin bayani akan abubuwa wanda a matsayin mutane na 'yan ƙasa wanda suka zaɓa suna da wannan alfarma, suna da wannan kaman hurumin na a musu bayani, a sanar da su harkokin da ƙasarsu suke ciki da kuma harkokin tafiyar ƙasarsu. Abu ne mai kyau wanda gwamnati ya kamata ce ta kalli wannan fannin, tana ɗaukar irin wannan tsari. Sannan fuska na biyu da muke so mu kalla da ya magana shine na cewa wannan kuɗaɗen da aka cire na subsidy, so ya kamata a zo a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Akwai abubuwan da ya lissafa wanda mu tsaya ba, kada mu mai da kanmu sakarkaru da Allah. Is unrealistic na cewa kuɗin gabaki ɗaya kuɗin subsidy nan shi za a ɗauko a sama a ɗora ma wannan load na cewa a yi makarantu, a yi titina, a yi asibitoci, a yi wane ne. Is unrealistic. Kada mu dina wannan expectation ɗin ba, saboda abu ne wanda development na ƙasa ba wai kawai yana zama ƙarƙashin kuɗin subsidy ne ba. Kuɗin subsidy ba su za su developing ƙasa ba. So wannan development da kuke kira ku, akwai tsare-tsare ake wanda su ake bi step by step, abubuwa ne, ba wai kuɗin subsidy su za su yi wannan abun ba. So ku daina abun, a daina yaudarar mutane, a nuna musu gabaki ɗaya akwai subsidy nan inda ma in aka cire to gabaki ɗaya amfani da su a maku titina, a maku asibitoci. No, eh, za su iya yin wasu abubuwan ba wai, amma a ce wai kuɗin gabaki ɗaya shi zai tafi kan development na ƙasa ba, no. Kuma the best thing ma shine cewa kuɗin subsidy nan da ake cirewa kamata yi ya zama related to petrol abubuwa. Shine kamar misali a ce kamata ya abin a ce in an cire subsidy, so kuɗin subsidy nan a tara su wuri guda, a yi wata katafaren refinery wanda zai zo gabaki ɗaya mun daina fidda man har abada, a tace mana, mu za mu tace abinmu. Abin da ya kamata kenan a yi shi. Ko da a ko kuma a yi a ce akwai state state da aka yi musu ƙananan refineries wanda ko da ba duka suke samun ma ƙasan ba, a ce ba guda ɗaya ke samun ƙasa gabaki ɗaya ba, amma dai akwai smaller refineries da aka yi a part parts na Nigeria wanda za su na covering zones ko part parts na Nigeria wanda in cumulatively in ka haɗa su zai bayar ma da ƙasar man da yake buƙata. So that's wannan kuɗin da ake cewa su nan ya kamata ma mafi mahimmanci a yi diverting ɗinsu. So again, ya kamata abin kada yaudara kuma ya shigo ciki, kuma kada a zo a misleading mutane ko tunanin mutane.
Suna ta kuka tun bayan karɓar wannan gwamnati ko kuma tun farkon wannan shekara ma ana ta abubuwa sun yi tsada, sun yi komai, amma ana cikin haka sai gashi ana maganar cewa za a sayo 'yan majalisu motoci na miliyan 100 da wani abu. A ra'ayinka na ƙashin kanka, Menene ra'ayinka?
Daidai ne. Daidai ne.
Saboda me?
'Yan majalisu 360 an ba mu mu shiga mu je mu tattauna, ba a ma tambaya yaya ake ba da motar nan ba. Wallahi ba kyauta ba ne.
Ba kyauta ba ne?
Wallahi ba kyauta ba ne. Yan shugabannin majalisa su fito su yi mana adalci, mu 'yan majalisa masu gaskiya, su faɗi gaskiya wa 'yan Najeriya.
Biya kuke kenan?
Biya muke yi. Ni an bani mota a majalisa da na zo nan 19 2019, Camry aka bani. Camryn nan na da ita a lokacin na saye ta miliyan 16. Aka bani wata a matsayin loan miliyan 25.
To ka ansa?
Ya zama dole ka ansa, domin dole ne ka karba, amma ba a fito an ce ma 'yan Najeriya moto
Ok, so nan wurin there is an issue na cewa daidai ne. Kaga akwai na maganar daidai ne ba daidai ba ne ba. Shi ne na cewa idan motoci za a baku, akwai motoci wanda ya kamata a ce an kalle su. Kuma wanda yake magana na cewa loan aka baku, Yanda kai ikirarin mai gaskiya ne, ya kamata kuma ka zo ka fayyace mutane gaskiya abu shine cewa loan ɗin nan da aka baku, ya arrangement ɗin yake? Ana muku retiring loan ɗin ko ba a yi? Dan wasu ana retiring loan. Ana iya zuwa a just a politics a ce an baku a matsayin loan, but amma bayan shekara 4 a ce to a matsayin gudunmawar da kuka ba ƙasa ko kuma ayyukan da kuke ma ƙasa menene, gwamnati ta yi muku retiring wannan loan ɗin. So all in all, sai ga motar da aka ce an yi allocating miliyan 25 wurin sayan ta, kila miliyan 3 ka biya. Ya bi on documents an baku as loan, but amma ya aka duba wannan abubuwan fa, honorable reps, mun san yadda ake abubuwan nan fa. Fi sabilillah, a daina shigo da yaudara cikin abubuwan nan. Kana so ka nuna cewa eh kamar loan ne, but amma loan da ba irin loan da ake ba yaku bayi ba ne ba. Mutane su fahimta, ba loan da ka sani normal loan da yaku bayi ba. Ba irin loan nan ba ne ba. Ana iya ba su loan ɗin nan, but amma kuma bayan shekara 4 tenure za a sake zaɓe, a zo a ce an yi retiring loan ɗin. So kana iya ganin motar ma da a bashi ma a miliyan 16 da ya ce ya sayi ta, a zo a ce kawai miliyan 3 suka biya. An musu retiring loan ɗin. So the issue nan ba ma wai maganar motan ba ne ba, a ka baki ɗaya kamar ma sun sauka kan hanya. Maganar mu is not about mota, it's about the finances issue. Da abin da mutane hankalin su ke kai kenan. Saboda kun ɗauko hanyar da hanya ba hanya wacce madaidaiciya ba ne ba. Ba it's not a sustainable hanya. A ce ana siyan motoci na miliyan, let's even put it ma a miliyan 16. Miliyan 16 is too extravagant. You know? In a constitution kuma problem shine fa na cewa kun ma fi ƙarfin motocin nan most of the times. Ba wai ina magana wai kai da baku mota wani ba, I'm not against wai ba official, because duk duniya ba inda ana yi wannan, is normal. Dai duniya inda ka je ana ba officials motoci. There's a reason da ake ba officials motoci. There are so many reasons actually which are beneficial, wanda there is a reason da ake ba su dan a ba su su yi amfani da personal motansu. Saboda official mota is number one is it is easily recognizable. So duk wani abu da ka kuma is easily za a iya trace naka da wanda zai dawo da kai, kuma zai nuna kai official ne. Kuma sannan tana da wahalar impersonating official car, ba kamar personal car ba ne ba. Da inda aka yi running tag na official car, yana wahalan a cima a decoy nashi, a decoy, kaman producing wani decoy na abin nan tag na official car compared to normal personal car. So there are so many security benefits and also in terms of legislative benefits ya kamata a ce kuna amfani da official car. Wannan that's not an issue, but the problem is shine mutanenmu sun san cewa a yanayin procurement da gwamnati ke yi babu adalci kuma babu gaskiya a cikin procurement na gwamnati. Akwai siyasa kuma akwai yaudara da yawa da ke shigowa a ciki. Don lokacin da ka ji gwamnati ta ta procurement abubuwa, da ya procuring abubuwa ko dole sai an sa almundahana a cikin abun. So sai za ka tashi mutane hankalin suna tashi.
Motocin nan da muke ba 'yan majalisun nan, bashi muke ba su ba, za su biya.
So a wannan maganganun da I think it's just coming from someone that is trying to backing up na system din, kun gane, wanda shi yana cikin system din ne. So definitely kansu haɗe yake, no matter the opposition, wannan kana wannan party, no matter the political party, idan maganan samun su ya zo, kansu haɗe yake mutanen nan. Sai yasa nake wa talakawa mu da kuma mutanen ƙasanmu gabaki ɗaya mu haɗa kanmu, mu ma mu zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya. Mu daina bari ana rarraba kawunan mu ko muna ma faɗa da juna. Mutanen da kake ganin su ko wurin siyasa ne za a zo a yi ta hayaniya, amma duk in suka shiga wannan wuri, ina gaskiya Ƙarin ci gaban kansu ke gabansu fiye da komi. Shine fi musu komi. Babu abin da ya fi musu komi kamar ci gaban su. So duk wani abu zai taɓa welfare nasu, bari in gaya ma, za su yi ƙoƙari su haɗa hannu ƙarfi da ƙarfe su yaƙe shi. So ya kamata mu ma mutane mu ɗauki lesson daga wurinsu. Idan abu ya zo wanda to our benefit kuma abu ne wanda zai taimaki ƙasa, so mu aligning interest namu no matter the differences namu. Mu aligning interest namu, mu tsaya wuri guda mu yaƙi abun nan ƙarfi da ƙarfi. Allah ya sa mu dace, Allah ya kiyaye.